To kaji, yanzu yanzun nan shahararren jarumin nan na masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da shi kansa Soja Boy ya fito ya tattauna da Hadiza Aliyu Gabon, jaruma a masana'antar Kannywood, sannan ya yi waɗansu maganganu a dangane da korar da aka mai daga cikin masana'antar ta Kannywood sakamakon irin wannan ɗabi'a da ya ɗauka, wacce yake ganin cewa ɗabi'a ce ta gari sannan kuma mai ɗorewa, wanda har yake ganin cewa duk wanda baya yin irin abin da yake yi to fa lallai haƙiƙa bai waye ba, na rungume-rungumen 'yan mata. Ya rungumu 'yan mata aƙalla ba a ƙasara ba kimanin guda biyar kala daban-daban, wanda kowacce idan yau da wannan, gobe kuma sai da wannan, wanda Soja Boy ya bayyana wa duniya gaskiyar abin da yake faruwa, wanda ya fito yana live da shi yana gaya wa duniya cewa idan dai har mutum baya irin wannan ɗabi'ar tasa da yake yi a matsayinsa na jarumi ko kuma wata jaruma, to fa lallai babu shakka ya sani cewar in dai samun kuɗi ne to fa sai dai ya ga ana yi. Duba kuwa duk yanayin yadda kake so ka samu kuɗi a yanzu sai ka ɗan saki hanya, sannan kuma sai ka ɗan lalace ko yaya, sannan ne al'umma za su fara batu a kanka, ana maganganu a kanka, sai kuma ka ga ka je inda baka yi tunani ba. Hakikanin gaskiya Soja Boy ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki ta yadda yake nuna cewa abin da yake yi daidai ne, sannan kuma ya tabbatar da halaccin abin idan dai har za a samu kuɗi. Wannan lamari na Soja Boy shine abin da ya jawo hankalin shi kansa shugaba a cikin masana'antar Kannywood, wato dai Abba Almustapha, ya ga ya kamata a ce ya dakatar da Soja Boy ga duk irin waɗannan ɗabi'u da yake aikatawa na banza a cikin masana'antar ta Kannywood. Kasancewar Abba Almustapha shine shugaban masana'antar Kannywood gabaki ɗaya, yasa ya ce ba zai juri irin wannan al'amari da shi kansa babban mawaƙin yake yi ba, wato dai Soja Boy, wanda dai mun san da cewa Soja Boy shahararren furodusa ne a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda yake ɗaukar nauyin fina-finai a cikin masana'antar ta Kannywood, sannan kuma yake waƙoƙi a cikin masana'antar ta Kannywood. Lallai babu shakka Soja Boy ba yau ya fara harka irin ta Kannywood ba, ya daɗe yana harkar Kannywood, sannan kuma ya bugi ƙirji ya yi firawun a daidai wannan lokaci ya bayyana wa duniya cewa duk wanda ya san Soja Boy tun asali to fa lallai babu shakka Soja Boy yana da wannan ɗabi'a da aka gan shi yanzu da ita. Shi idan dai har zai samu kuɗi hakan ba laifi ba ne a gare shi, wato dai zubar da mutunci ba komai ba ne idan dai har akwai 'yan dukiyoyi da za su zo ɗan gifta ma. Ya sa ma Soja Boy bai ji kunyar kasancewa ya yi rawa da mata sannan kuma ya ɗauke su a jikinsa ba, kuma sannan ya rungume su ba. Ya ce wannan ai ba wani abu ba ne, idan dai har za ka samu kuɗi dole sai ka kauce hanya ko yaya take. Wanda ya ƙara da cewa idan muka kalli Saudiyya, gari ne wanda aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma yana da tsarki, to amma kuma za a ga cewa su ma da fim suke alfahari da kuma shi suke ci da shi suke sha waɗansu daga cikinsu. Wanda ya tabbatar da hakan ya ce to sai su kuma a ce wai ba za su yi abubuwan duk da suke ganin cewa za su yi domin su samu kuɗi ba. Shi dai Soja Boy ya ɗauka cewa wannan abin da yake yi shine daidai, sannan kuma ya ɗauka cewa abubuwan duk da ake gaya masa ana ƙinsa ne yasa ake gaya masa. Domin kuwa a wani rubutu da ya yi a kwanan nan wanda ya bayyana cewa babu 'yan baƙin ciki da mahassada irin Hausawa, lalle Hausawa 'yan baƙin ciki ne na gidi, sannan kuma ba sa son ci gaban al'umma ƙwarai da gaske, wanda ya ware kansa a cikin matsayinsa na Bahaushen mutum. Wanda wannan kasancewar lamari waɗansu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood sun jawo haushin Soja Boy da ya yi kuɗin goro ga baki ɗaya ya zagi Hausawa, nan kuma da ya fito ya nuna cewa suna yi mai baƙin ciki, wanda waɗansu suka fito suna mayan mai da martani da kuma raddi kan cewar lallai babu shakka kai baka mallaki komai kuma baka taki komai ba da za a yi ma baƙin ciki. Yana da kyau a ce idan dai har mutum zai yi magana ya san menene abin da ya kamata ya faɗa. Sai dai kuma mun ƙyale ka da iya hukuncin da shi kansa mai girma shugaban masana'antar Kannywood Abba Almustapha ya yanke ma. Dai babu shakka wannan hukunci da Abba Almustapha ya yanke wa Soja Boy ya yi matuƙar ba mutane mamaki, duba da yanayin yadda ya tabbatar da cewa Kannywood ta dakatar da shi a dukkanin wani shiri nasa na nan gaba. Wanda kuma Soja Boy ɗin ya fito ya bugi ƙirji yake cewa idan ba dan Kannywood sun raina mai hankali ba, idan ba dan al'ummar da ke rayuwa a cikin Kannywood sun raina mai wayo ba, ta yaya za a ce wai an dakatar da shi? Sai dai shi ya ce ya dakatar da Kannywood, domin kuwa masana'antar Kannywood shine wanda ya yi wa masana'antar Kannywood riga da wando. Na farko ya ce ya ɗauki maƙudan kuɗi bai san adadi ba bai san kuma iyaka ba ya bayar domin tallafawa Kannywood. Sannan ya ƙara da cewa ya sha zuwa location shine zai biya kuɗin otal ɗin da aka kama, sannan kuma shi har da nama ma yake sayo mutane waɗanda suka zo location ɗin. Sa ya ce shi idan ma mutum ya san bai kai ba baya kiransa location ɗinsa ya je.
Saboda ya tabbatar da cewa mutunci ne yake kai sa wajen location, ba wai don kuɗi ba, domin in don kuɗi ne zaka ɗauka ka ba ni Soja Boy, to fa ba ka da arzikin da zaka iya biya na da shi idan na zo na yi ma fim. Wannan suna ɗaya daga cikin dalilan da yasa za ga wani lokacin ina ɗan yin baya-baya da harkar ita kanta ta Kannywood ɗin. Ya ce a ƙa'ida yanzu shine nan ya kamata a ce ya dakatar da Kannywood, ba wai Kannywood ce ya kamata a ce ta dakatar da shi ba, tunda Kannywood shi ya raina arzikin Kannywood, ya kuma raina dukkanin wani abu na Kannywood. Don haka babu wani wanda ya isa ya mai wani irin kallo a cikin masana'antar ta Kannywood, inda duk ake zatonsa ya wuce nan. Kuma duk wanda ya san shi kansa Soja Boy a da ba a yanzu ba, lalle babu shakka ya san wane ne Soja Boy. Soja Boy ya fi ƙarfin tunanin duk mai tunani. Wannan dai maganganun duk daga bakin Soja Boy suka fito, wanda yake bayyana wa al'umma irin yadda ya kasance da kuma irin yanayin yadda mutane suke ɗaukarsa da kuma yadda mutane suke kallonsa, wanda ya tabbatar da cewa shi ya ma fi ƙarfin masana'antar Kannywood idan dai har harkar fim zai yi a yanzu. Dai kuma duk waɗannan maganganu da Soja Boy fa yake yi, har yanzu ba mu ji wani mutum ɗaya daga cikin masana'antar Kannywood wanda ya ce da shi ta tafas a sauke ba shi da shi, sai dai kawai su yi ta mazuransu suna yin ta baka na baka, ta gefe na gefe. Amma lallai babu shakka mutane da dama sun la'anci Soja Boy, waɗanda suke ganin cewa suna da bakin da za su la'ance shi, wanda kuma la'antar da aka yi mai da take komawa kunnuwansa ya mai da martani da kuma raddi. Ya ce ni da za ku ce ina ɓata muku tarbiyyar 'ya'ya, shin ni ne nan wanda ya ce dole 'ya'yan naku su kalle ni? Idan haka kuke ji, idan kuka siyo kaset ko kuma idan za su hau YouTube, ku yi masu bayanin cewa kada su je su buɗe channel ɗin Soja Boy mana, ko kuma ku hana su riƙe wayoyin domin kada su kalle ni. Ni ba ni ne na ce dole sai kun sa 'ya'yanku sun kalle ni ba, kuma ni ba ni ne nan na ce da ku dole sai kun yi mu'amala da ni ba. Wannan dai martani ne da shi kansa Soja Boy ɗin, shahararren jarumin furodusa a cikin masana'antar Kannywood, yake maiwa da al'ummar gari, wanda ya ce shi bai isa ya ɓata tarbiyyar wani yaro ba, sai dai dama in a gidansu bai samu tarbiyya ba. Amma in dai ka samu tarbiyya, bana tunanin Soja Boy zai iya ɓata ka, a cewar Soja Boy ɗin. Wanda wannan al'amari ne ya kai ya kawo ga shi kansa Abba Almustapha ya ji kwaɗayin da kwalam ɗin cewar ya dakatar da shi a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda dakatar da shi ɗin ya yi matuƙar kawo mai riba gagaruma, duba da waɗansu mutanen suna ganin cewa mutane na laifi a masana'antar Kannywood kuma ba a iya taka masu birki. Yanzu a cikin mutane ma 'yan gari, yanzu haka masana'antar Kannywood ta ƙara samun a darajawa da kuma martabawa, duba da yanayin yadda aka san cewa mutum bai isa ya ɓanna kuma an bar shi ya ci gaba da shuka abin da yake so shuka ba a cikin masana'antar, dole sai an dakatar da shi. Hakan ya yi wa mutane da dama daɗi kan ganin yadda aka dakatar da shi kansa wani shahararren jarumi sannan furodusa Soja Boy a cikin irin wannan mu'amala tasa da yake aikatarwa, wanda take mu'amala ce mara kyau. Hakika akwai abin ban al'ajabi, akwai abin ban mamaki da yanayin yadda baya nadama da duk irin abubuwan da yake aikatawa. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan. Nan muke cewa ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa da danna mana subscribing. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran, masu sauraron mu na yau da kullum. Soja Boy ko zai ƙara fitar da wani update.